A Abuja ta kammala sauraron ƙarar da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar ANPP ya ɗaukaka kan hukuncin kotun ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Kano. Yana dai ƙalubalantar hukuncin watan Satumba wanda ya ce ɗan takarar jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna ne ya yi nasara bayan kotun ta rage ƙuri'un Abba Kabir na sama da 160. Bayan sauraron lauyoyin duka ɓangarorin, sai kotun ta ce ta ajiye hukunci wanda ake sa ran za ta sanar kan wannan shari'a a ƙasa da mako 2. Babban lauyan gwamnan Kano Wale Olanipekun ya roƙi kotun ta ba da damar sauraron ƙarar da suka ɗaukaka sannan ta ne ƙarar kotun gaba ɗayansu. Ya yi iƙirarin cewa ƙaramar kotun ta ƙirƙiro wani sabon abu wanda ya saɓawa duk hukuncin hukunce-hukuncen da kotun ɗaukaka ƙara da kotun ƙolin ƙasar suka taɓa yankewa a baya ne. Saboda wannan ne karon farko da wata jam'iyya a Najeriya ta shigar da ƙara ba tare da ta sanya ɗan takara a ƙorafin da ta yi ba, kuma duk da haka aka sanya ɗan takarar a matsayin wanda ya yi nasara. Sai dai babban lauyan jam'iyyar APC Akin Olujimi ya ƙalubalanci matakin, inda ya ce kotun ɗaukaka ƙara sun yanke ƙarar cewa rashin sa hannu a kan ƙuri'un da aka kaɗa daidai yake da tafka maguɗin zaɓe. Ya ce ƙa'idojin INEC sun zarta da abin da baturen zaɓe ya yi. Ya ce a duk inda aka samu gazawar baturen zaɓe wajen yin abin da ya dace, hakan na iya zama an saɓawa kundin dokar zaɓe. Game da ɗan takarar APC wanda ba a sanya shi a cikin ɓangarorin da ake cikin shari'ar a ƙaramar kotun ba, mai shari'a Akin Olujimi ya ce tabbatacciyar doka ce cewa jam'iyya ake zaɓa a duk wani zaɓe da aka yi, kuma duk wani hukunci ya shafi jam'iyya. Yusuf ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano. Kotu ta ayyana Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan Kano. A ɓangaren da APC ta ɗaukaka ƙara, jagoran lauyoyin APC Akin Olujimi nemi kotun ta tabbatar da hukuncin cewa gwamnan Kano ba ɗan NNPP ba ne a lokacin da jam'iyyar ta tsayar da shi takara. Sai dai babban lauyan INEC AB Mahmud ya nemi kotun ta kori ƙarar da APC ta ɗaukaka saboda rashin kama. A ranar 20 ga watan Satumba ne kotun sauraron ƙarar zaɓen Kano mai alƙalai guda uku Abba Kabir bayan ta rage ƙuri'a 165 a cikin abin da ya samu. Alƙalan kotun waɗanda suka karanta hukuncin da suka yanke ta hanyar Zoom sun ce sun amince da hujjojin lauyoyin jam'iyyar APC. Soke nasarar ɗan takarar ANPP bayan sun ƙara da cewa ƙuri'un sama da sun ce sun ma jam'iyyun APC da INEC da kuma NNPP duk sun shigar da ƙorafe-ƙorafensu a gaban kotu dangane da hukuncin watan Satumba.
Duk da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke, akwai damar zuwa gaba Kotun Ƙolin Najeriya matuƙar wani ɓangare bai gamsu da hukuncin da za ta yanke ba. Ƙarshen labaran kenan masu alka.
Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A hakikatin yan uwa musulmi, na muku fatan alheri, ina sanarwa ta addinin musulunci zuwa gare ku. Ni suna na Zubairu Abdulkadir. Chairman na yan muruci da suke nan kasuwa a kan sakali. In ka zo dab da yan rake. A nan muke harka, muke dan kasuwanci, muke dan kai kawo da jama'a dai abin da ba a rasa ba.
To masha Allah, yanzu ga ma a wannan kasuwa ta wato da ke nan yan rake kenan.
Haka.
Da farko za mu so mu ji wani ci gaba kuka samu daga sanda ka karɓi shugabanci a wannan kasuwa taku da sanda kuka dawo nan, don al'umma su san irin ci gaban da kuka samu a wannan kasuwa taku.
Haka ne. Eh to, hakikanin gaskiya kan an samu ci gaba 100%, domin a da ba a nan muke. A da muna wata kasuwa ne a can Goron Dutse, ai a Makwarari. To a lokacin kuma hakikan to ka san shi al'amari na Allah ne. Lokacin da dai muka dawo nan, muka dawo, muka taso, muka dawo nan, a can ga matsi yayi yawa, ga kuma wuri ne na al'umma shi ma, amma bai kai yanzu ci gaban da aka samu a yanzu ba saboda faɗaɗawa kasuwa. Yanzu kan gaskiya an samu ci gabanci sosai, an samu ci gaba 100 kuma bisa 100 bisa fiye da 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 ake can azumi. Saboda yanzu ci gaban da aka samu wanda yake yanzu al'umma daga wani waje ana ɗan kakkawo kaya fiye da yadda can baya da sai mu ne za mu ɗan yi ƙure mu je mu ɗan siyo mu kawo, mu ɗan yi ƙure mu je, in ya ƙare kuma shikenan sai dai lokacin da za a je. To amma yanzu ka'in da na'in waɗansu suka ɗan fito daga waje haka kawai ma katsan sai ka ji wani ya kira ka sunan cewa gashi an ce ana sai da kayan irin naku a waje kaza, haka ce eh to gashi nan bismillah za ka, wani zai zo da kai ne, wani ma turowa zai yi. Kaga ainihin an samu ci gaba fiye da can baya kenan. Yawwa.
To yanzu duk da kasancewar nan sabuwar kasuwa, wani ƙalubale kuke fuskanta na gudanar da ayyukanku da sauran abubuwa da suka shafi?
Eh to wannan kan gaskiya akwai shi. Ƙalubale kan wannan akwai shi. Saboda gaskiya kaga yanzu nan wajen dai ba namu ba ne, amma kaga waje ai kasuwa, amma ba namu ba ne, ba waje ne wanda ya shafi gwamnati ba. Fili ne wanda muke karɓa haya. Kaga ko ai akwai ƙalubale. Wuri ne wanda kuma kaga a haka hukuma za ta shigo, wannan ya zo da ɗan raba nan sa, wannan ya zo da wane ne, wannan ya zo da wane ne, a matsayin duka dai kuma muke bi muke yi. Amma a matsayin kuma ba na hukuma ba ne, na mai wani ne karɓa muke haya kungo ne. To ya shafi wannan kasuwa, to kaga dole duk abin da ta biya na rabano mu ma aka zo a aza muna mu biya. A dalilin kuma kaga wuri ne na haya ake karɓa, kaga ko ai akwai ƙalubale. Yawwa.
Me kiranka ga sauran 'yan kasuwa wanda kuke mu'amala da su a nan da kuma na waje?
Eh to shi kan kira ai kullum a cikin yinsa ake yau da gobe. Saboda duk mutumin da kake kasuwanci da shi kam ai dole ka kiraye shi, in ma yana tunanin baka nan yanzu, saboda kana yana tunanin ai wurin haya ne kake ko wurin ai ce yanzu baka nan, to muna nan dai har yanzu. Har yanzu dai Allah bai kawo lokacin tashin mu ba, muna nan dai. Fatan mu dai in Allah ya sa gwamnati ta shiga lamarin ta duba a samu dan filin da za a ce gashi nan an danka muna namu ne wanda za mu zo mu zanga fasintin ɗin akan mu da kanmu, wanda ba sai ka ɗauki kuɗi ka ba wani haya ba, sai dai ka bi ta hannun da za ka kai wa gwamnati, shine kawai.
To a ƙarshe mai girma ciyaman, me kiranka ga gwamnati kuma me fatanka ga gwamnati da irin taimako da kuke da buƙata kai tsaye?
Ai sai dai in nanata.
Kasuwa.
Ai sai dai in nanata, tunda na gaya maka cewa yanzu ai wuri ne na haya, mu yanzu fatan mu a gwamnati muna kira ne a wurin ta ta duba mana cewa ga ɗan wajen da za a zo a ce wannan waje ne wanda wannan 'yar kasuwar ta 'yan muruci da take suke kai suke rayuwa a waje sama da mutum dubu nawa suke rayuwa a wajen, a ce wuri ne na haya suke fatan a duba su a samu musu ɗan filin da za su zo su zauna, wanda nanan ka'in da na'in gashin kansu ne suke ci daga su sai gwamnati. Kaga ai akwai ƙalubale, ko ba haka ba? Fatan mu da yanzu ta wannan gwamnatin Allah ya mata nasara, Allah ya bata ci gaba, Allah ya bata Jure, haƙuri da zama da al'umma. Sannan kuma dukkanin irin mu wanda suke gajiyayyu suka kawo kuka, to ya kamata ta duba su.
To masha Allah.
Eh, abin da muke fata dai kenan.
To masha Allah, mai girma ciyaman.